Fasaha. Rana da ta fito hannu baya iya tarewa, sirrin su Media su kaɗai ake ganewa, tunda sun iya jama'a suna yabawa, duk da sun jima sunan su yi daɗewa. Sirrin su Media, jama'ar gari ku kalla, tauraruwar gabas ita ce anan ta ɓalla, yarda sun kware ma'aikatan su ba kasala, fasaha da kirkira sirrin su za ku kalla, labari da dumi-dumi sirrin su za ku nema, kayatattun fina-finai sirrin su za ku nema, barkwanci da nishaɗi a sirrin su za ku sama, waƙoƙi da wasanni a sirrin su mun aje ma, hirar fitattun mutane a can ne za ku sama, rahoto na musamman sirrin su za ku nema, ko ilmantarwa sirrinsu za ku nema, littafin Hausa sirrinsu za ku nema, tarihi da al'adu a can ne za ku sama, aure, shagalin biki a sirri za ku sama, tallace-tallace a sirrinsu za ku kalla. Sirrinsu, sirrinsu, ha, sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha, sirrinsu Media. Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha, sirrinsu Media. Lallai da ka ji.
Maman ɗan Asaben daɗin kowa, yau zaki aurar da ɗanki, wani irin farin ciki ke yi?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana ta farin ciki wanda babu iyaka farin cikin da nake ciki tun sauran sati ɗaya ma da bikin nan nake cikin farin ciki. Kuma ɗan Asabe ɗa ne mai biyayya ga iyayensa, kuma na ji daɗin zama da shi a matsayin ɗana, duk da yake dai a fim muke fitowa, amma kuma ko a zahiri ma yana girmama mutane, ba shi da matsala.
Haka yana nufin cewar kenan ɗanki ne a fim ne kawai, ba zahiri ba, ba ɗan kika haifa ba ne?
To gaskiya zahiri ba ɗana bane, amma mutane da yawa suna min ikirarin cewa ɗana ne, ana tambaya daga ƙasashe ma a ce ko ni na fi saboda muna kama da shi.
To wani irin fatan alkhairi zaki masa da shi da amaryar tasa?
To ina mishi fatan alkhairi da shi da amaryarsa, ita ma yarinya ce ta kirki mai ladabi da biyayya, kuma tana son shi yana son ta. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, Allah kuma ya sa auren nan a yi shi sai mutuwa ce za ta raba su da shi in Allah ya yarda.
Baban ɗan Asaben kowa, wato me yi wa ɗansa kwacen kuɗi kenan in yayi taro. Wani irin farin ciki kake da wannan aure da ɗanka zai yi?
A salamu alaikum. Ai wannan babban farin ciki ne. Har dai wato babarsa kina ganin ta tana daure mai gindi. Allah wallahi, wato wannan auren ma da aka yi. Wato kin gane wani abu? Bari ma da ki gani. Wato wani irin dabara suka yi mun. Sai suke yin adashi a ɓoye. In ke kula akwai sai na zo kawai su kwaci sai su ɓoye. Kuma ne na kin gani ba wallahi ba ta tausayi na da ke gani.
Yanzu kenan wannan auren da za a yi duk shi ya tara kuɗin?
A to za shi zai tara mana.
Yanzu babu kuɗin ka kenan a auren?
A da nawa, amma dai ba yawa. Ko? A wani ɗan ce ba ne da nake bayar.
Yau ina yake na ce fa nan?
Dan rage wannan, na ce a sai kanwa, a sai barkono na ₦2, ai kina dan rage wani abu. Ko ba
Kai dai ka sa albarka, amma babu kuɗin ka ko sisi.
To Allah dai ya sanya albarka wannan auren.
Gashi yanzu ɗanka zai aure na kamar ka fi kowa farin ciki.
A ai ni na fi kowa farin ciki a wannan. Kin ga sai ɗau nauyin gidana da nasa.
Nauyin gidanka da nasa.
Yi To ai kin ga
Yanzu duk a matan da kake nema kake son ka aure, to ya za ka yi da su kenan? Shi ne duk zai ɗau nauyin nasu?
Yauwa, kin ga abin da za a yi, idan aka biya ni kuɗin albashi na na gadi, sai je in wancan harkar ta waje, shi kuma ɗan abin da ya samo sai ya kula da gidana da gidansa.
Kin ji abin da mijinki ya faɗa?
Gaskiya baka mishi adalci ba.
Ai shine adalci. Yaro ya fara hankali, ya hankali sosai. Kin gani idan baya kawo, ai kin gani idan ya kawo sai ga Allah ya sa albarka a auren. Kuma ina taimaka duk da hakan nema addu'a fa. Kuma ina so ya zauna lafiya da matarsa. Kuma ba na son 'yan gulmace-gulmacen nan a dinga kawo masa yana ɗauka, ba na so. Saboda haka kai ɗan Asabe da matarka ku a zauna lafiya. Kuma abin nan da na ce a dinga kawo, ko kuwa a dinga ɗan kawo mun. A to kuma ai yanzu ne zai hoɓɓasa ya nemo tun ya nemo mun. Yawwa sabuwa, ai yasa nake son ki wallahi sabuwa. Yasa nake dubawa in kana za a zauna lafiya a gidan.
Yanzu zai bari muku wata tambaya.
To ya
Shin har yanzu yana tura wannan ruwan ne?
Eh, yakan
Ko dai ya samu wani aikin ya ga zai aure?
To ya za a yakan ɗan tura, amma tun da ya aure ya kamata a ce ɗan huta ko?
To da me zai ciyar da matar tasa in ya huta?
A baki sani bayan tura kuran ma da yake ai yana ɗan taimaka, yana ɗiɗɗeba shara. Yana zuwa ya sai da biredi, ko ba haka kika ce ba? To dukkan yana ɗan sana'o'i.
Yanzu shi kaɗai dai sana'ar da yake suna da yawa.
Eh, suna da yawa. Sannan kuma muna fata dai in ya samu ɗan tafiya makarantar nan ya ɗan samu aiki ne in kwanta in huta. Yawwa, gadin ma dai sai in ajiye shi.
Ok, zai yi. Masu kallon mu, ga nan tare da wayannan shahararrun 'yan wasan Hausa nan, wato Muhammad Aliyu Ino wanda kuka fi sani da Goga a shirin nan na Daɗin Kowa, da Mustapha wanda kuka fi sani da Badaru. Yanzu Goga, na ga bikin kwanci addinin Ɗan Asabe na Daɗin Kowa. Wani irin farin ciki kake yi?
A yau dai wannan rana ce babba, dan uwa, abokin aiki, kuma sannan amini. Gaskiya muna farin ciki sosai, wanda ba ni kadai bane ba, kusan dukkan ma'aikata kowa yana muna da wannan rana. Zo ga gurin nan kowa ya zo, ba wanda yake bacin rai, duk kowa yana farin ciki gaskiya, alhamdulillah.
Ya ce wai kowa yana farin ciki, kai fa?
Ah, ni ma ina farin ciki sosai, da yake dan uwanmu ne, dole mu fito mu ma mu zo mu nuna mai farin ciki. So na ji daɗin wannan abin, mun ji daɗi gaba ɗayan mu, mun ji daɗi, muna farin ciki da wannan aure, kuma Allah ba su zaman lafiya.
A shirin nan na Daɗin Kowa, shin ka kasance abokin Ɗan Asabe ne?
Eh? Eh, to ba garin mu ɗaya ne dai a shirin Daɗin Kowa, da yake Daɗin Kowa gari ne, amma ban san shi ba. A zahirin gaskiya ban san shi a Daɗin Kowa ba. Eh, ban san shi ba.
To yanzu dai Goga, character ɗin da ka fito a Daɗin Kowa, kana sai da ƙwaya, wato irin ɗan daban nan. Kuma a wannan shirin wa lips ɗinka, bakinka wato ya fito baki ne, yanzu na ga bakin bai baki ba, ya kai?
Eh, ai wancan kin san makeup ne, kuma character ce ta yanayi da ka shiga nan wani, kuma haka ba.
Ok, haka yana nufin kenan ba halinka bane ba ka yi.
Halina bane, dan yanzu kika caje daga ni sai ni.
Ah, yanzu dai ka gaya mana da gaske babu wani.
Babu komi, amma kina so sai a sa miki oda.
Badaru, ka kasance wanda ba ka ji ko kaɗan.
Ah, ina ji.
Ba a gaskiya ba ka ji.
Ina ji mana.
Daɗin Kowa da muke kallo ba ka ji. Ko kaɗan ba ka ji.
Ah, ba kya kallon.
Kuma gashi sai mahaifinka ya kasance soja.
Ba kya kallon Daɗin Kowa.
Mahaifinka bai zo ba ne?
Ina nan zuwa, ina can.
Ok, na nan zuwa.
Ina nan, ina nan.
Ka fara koyan yadda ake ɗinki. Shin wani taimako kai wa abokinka Ɗan Asabe da ɗinkunan da kake mutane?
Za ki gani ai, za ki ga kayan da zai saka. Ni na ɗinka mishi.
Kai ka ɗinka mishi?
Ni ɗinka mishi da shi da matan gaba ɗaya, ni ɗinka musu kayan gaba ɗaya. Za ki gani ai, ba za ki
Wai haka ne?
To wani kala ne ɗinkin?
Ke dai ki tsaya fari.
Wato fari ya sa.
Fari.
To idan ba fari ya sa ba?
Za ki ga fari ya saka, ita kuma za ta saka kayan maroon. Maroon.
Idan asirin aka faɗa maka.
Maroon ta saka, za ki gani.
Maroon ne ka tabbata?
To yanzu dai muna so gaya masu kallon mu yanayin farin cikin da kuke ciki a yau.
To alhamdulillah, farin cikin da muke ciki abu ne wanda bare misaltu ba. Saboda mun ji daɗi sosai, mun ji daɗi sosai. Wannan ne ban ga ya nuna farin cikin shi ba. Ka dan nuna farin cikin ka a fili mu gani.
To ai tun awa 3 kafin nan nake ta murna.
Allah, idan aka ce ka nuna farin ciki ga fili ka ce.
Baba tambaya, me yasa ake kiran ki da wannan sunan?
A wannan sunan aiki nan ne ai ya daɗe. Ba tun yanzu yake ba.
Ok, kin amsa sunan tambaya ne a fim ko sunan fim ɗin ne tambaya?
A fim ne.
Ok.
A fim ne kuma labari ne tsoho. Har sunan ya zo ya bi ni.
Oh. To mama, Gashi yanzu dai kin zo dinar Ɗan Asabe, wato na Daɗin Kowa.
Wallahi alhamdulillah, wallahi na ji daɗi, murna ce ta sa ni na zo. Ba na zuwa biki da daddare, amma saboda bikin Ɗan Asabe ne na zo. Kuma ne wa al'umma barka da zuwa, kuma Ubangiji Allah ya mai da kowa lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sa an yi asa'a, Allah Ubangiji ya kawo babban rabo.
To a matsayinki na babbar ƙawa, wani irin farin ciki kike yi?
Gaskiya farin cikin da nake yi ba zai iya misaltuwa ba. Ina matukan farin ciki, ba ƙaramin farin ciki ba gaskiya, a irin wannan rana ta yau.
To a ina ku haɗu da ita Maryam har kuka fara ƙawance?
Gaskiya mun haɗu a cikin unguwanmu na Hotoro.
Ok, sai jinin ku ya haɗu kuka fara ƙawance?
Sosai ma kuwa, wannan haka yake.
To shi angon fa, kin san shi?
Ƙwarai kuwa, na san ango.
Yana da kirki kenan ko?
A'a, ango yana da kirki sosai sosai.
Never lead you home.
Mawaƙiya ce. Ita mata garan duwa censorship board.
Kai? Ni? Da Allah.
Allah, wannan ne ba? Ka manta. Eh mana.
Amarya, amarya, amarya da ango, ku taho, ku taho. Masu ɗaukar hoto. Masu ɗaukar hoto ya isa.
Never lead you.
DJ, DJ. To, mun gode, mun gode. Da Allah, akwai wata mota lambar Nasarawa 3 338 ya yi blocking hanya, da Allah a ɗan je a matsar da ita. To, a ɗan ɗau hoton nan mu zo mu fara abin da ya kama.
Eh, mu ga ango yana son a haifi ɗa namijin ko kuma a ita amarya tana so a haifi ya mace. Idan sun tashi a tare, yan biyu suke da buƙata. So ango da amarya, wato zamanka da mutane lafiya shi ya tara maka wa'annan mutane da kake gani a gabanka. So yanzu muna da buƙatar ka tashi kai da amaryarka a daidai wannan lokaci. DJ Waziri, idan ka shirya, ka tanadar mu wata waƙa mai zazzafi zazzaki wanda za mu yi maraba da ango da amarya. Ango da amarya, ku kaɗai nake jira. To ango da amarya, a tashi. To kai.
Eh, yanda kowa, to ango na muku godiya, yanda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansu lafiya. Ta haka zalika amarya, ki ɗaga wannan hannun nan naki mai agogon nan da yan sarƙoƙin nan, eh, ki dan mun jama'a ki barka da zuwa. Amarya ta ce na gode, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. To a amarya da ango, lokaci yayi da za ku dan sakko a hankali domin a taya ku farin ciki na wannan aure naku da za ku yi. Amarya da ango, bismillah.
Ango amarya ba
Sharrukan mai ƙi kar su cin mini, waƙa zan yi gun amarya da ango ina tuni. Muhammad da Zainab yau kun dace. Rana ta
My money, my body, na your own.
To, ango, mun gode sosai da sosai. Ango ya ba da sanarwar cewa a to shikenan. Ango dai ya ji kunya a taƙaice dai kai dai. To shikenan, DJ Waziri, idan ka shirya ka tanado wa ango da amarya wato waƙa ta musamman inda abokan ango za su fito.
Ango amarya ba daga nan ba, ku shirya ku ba marasa kunya. Da farko ne kiran mai doshi yake mini, komai zan yi zantukan na wasu na akan gini. Ka kare ni sharrukan mai ƙi kar su cin mini, waƙa zan yi gun amarya da ango ina tuni. Muhammad da Zainab yau kun dace, rana ta bikin ku zan so zance. Ango ɗan Asabe yau ka zarce. Eh, ku sha kurmi Muhammad da Zainab ina kira. Zainab sai ki bawa angon ki kula kar ya jira. Da ya ce ki masa sa hannaye ki dan mara. Bauta ce cikin zaman aure sai ki shahara. To shi za ki yau miya mai daɗi. Da ya zo gida ki dinga zumuɗi. Ba shi abinci ɗan Asabe ya yi kauɗi. Eh, da lafazin ki zantuka mai daɗi ki yi masa. Ki zauna a kusa na ce miki kar ki ɗan gusa. Kula in ya zo shi zai sa kai hannu sa masa. Za ki siye shi gimbiya Zainab har da kwarkwasa. Muhammad kyan usul na Zainab ya duba. Tsatso na Zainab kun gaba daga nan ba. Mai waƙa na sirhoto da ku duba. Eh, yar hajiyar mu yanzu ke kin dacen samun miji. Kin zarce su dukkanin 'yan mata kin samu aji. A ranar bikin ki zan so ki fito da rangaji. Ki taka a sannu kwanta shi kin zama uwar giji. Waƙa yau nake a ranar aure. Zainab gimbiyar sakin wuce aure. Ki tankaɗe garin ki amma ki jere. Eh, kamshin ɗan Asabe Zainab yau sun tashi yake. Daga hangi 'yan tagwayen hannun su sun riƙe. Ni ma za na ƙarasa can inuwar su zan fake. Nasir kun ga ɓangaren waƙa abincin nan yake. Allah nan ya so aje ni ku duba. Babu tsimi dabara kan ba su kai ba. Na gode ilahu sarki rabba. Eh, ga ango ɗan Asabe waƙa dai nake maka. Yau ka samu gimbiya Zainab dan kun ɗaukaka. Mugun rabbu kun wuce sa'o'in ku su duka. Yau ka girma dai Muhammad na ce ka san haka. Nauyin kanka ka riga ka girma. Riƙe Zainab ka shimfiɗe tabarma. Ya auren ka ka riga ka cimma. Eh, Nasir na kuɗin mutan hoto rankunan nake. Waƙa tabbaki na ɗauka sana'a tana riƙe. Dukan sana'a bazan raina ne muka fake. Gudun duniya mu gane rikicin a nan yake. Da nazari cikin batun zance na. Bana manta zantukan mamana. Ita ta ce na je ni zan yo suna.
Dangin amaryar ne. Mutanen Kaura muna maka
Magajin Ƙaura kenan.
Bakin haku ne ba, an ce angwaye idan aka wannan ɗinsu bakin su haku ne, na ga kai baki ɗan ƙarami kake buɗe.
A ni ai ba zan ce komai ba, ban taɓa farin ciki irin na yau ba gaskiya tun da nake a duniya. Na ji daɗi sosai, ina cikin farin ciki sosai, kuma ba sai ina dariya ba, ai tun da na zo nan gurin ina dariya ai.
To amma ka san me? Badaru ya yi min ƙarya ko? Ya ce wai shi ya maka ɗinkin da ka sa, da gaske ne?
Gaskiya kin rena mun hankali.
Oh, ba shi ya maka ɗinkin ba? Ya ce za mu ga ango ya sa fararen kaya, amarya kuma ta sa maroon, ga baki ɗaya ma kalolin da ya lissafa ba haka ba ne. Wane hukunci za ka yi masa?
Wai da Allah recording ake ko menene?
Me ka ce?
Ana masu interview nan ku ɗan hanzarta mana.
To dai kamar angon yana jin kunya, ka dage dai ka ce wani abu.
To ba abin da zan ce sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kowa ya zo bikin nan lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya. Na gode sosai.
Eh, yar hajiyar mu yanzu ke kin dacen samun miji, kin zarce su dukkanin yan mata, kin samu aji. A ranar bikin ki zan so ki fito da rangaji, ki taka a sannu kwanta shi kin zama uwar giji. Waka yau nake a ranar aure, Zainab gimbiyar sakin wuce aure. Ki tankaɗe garin ki amma ki jere. Eh, kamshin ɗan Asabe Zainab yau sai tashi yake. Da ka hangi 'yan tagwayen hannun su sun riƙe. Ni ma za na ƙarasa can inuwar su zan fake. Nasir kun ga ɓangaren waƙa abincin nan yake. Allah nan ya so aje ni ku duba. Baba sai ne dabarukan ba su kai ba. Na gode ilahu sarki rabba. Eh, ga ango ɗan Asabe, waƙa dai nake maka. Yau ka samu gimbiya Zainab dan kun ɗaukaka. Bugun rabbu kun wuce sa'o'in ku su duka. Yau ka girma dai Muhammad, na ce ka san haka. Nauyin kanka ka riga ka girma. Riƙe Zainab ka shimfiɗe tabarma. Ya auren ka ka riga ka cimma. Eh, Nasir na kuɗin mutan Hotoron kunan nake. Waka tafkaki na ɗauka sana'a tana riƙe. Dukan sana'a ba zan raina ne mukan fake. Gudun duniya mu gane rikicin a nan yake. Da nazari cikin batun zance na. Bana manta zantukan mamana. Ita ta ce na je ni zan yo suna. 080.
Mawaƙan amarya da ango, idan ɗaya daga cikin su ya ji zai ƙara zuwa mu gabatar da waƙarsa, kana ga amarya da angon a tsaye. Nafi'u Nafson idan ya ji